Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Yayin da gamayyar ƙungiyoyin ƙwadago ke shan suka daga 'yan ƙasa biyo bayan ɗaukar matakin dakatar da zanga-zangar lumana da suka ɗauki aniyar ɗorawa a yinin wannan rana ta Laraba. Mabiya gwamnatin jagaban Bola Ahmed Tinubu sun buƙaci da ake yi wa gwamnatin uzuri domin a cewarsu tana iyayenta wajen ƙoƙarin daidaita al'amura a faɗin Najeriya. Majalisar Wakilai ta Tarayya ta yi watsi da ƙudurin da ya buƙaci lallai sai ɗan takarar shugabancin ƙasa da na gwamna sun samu sama da kashi 50 cikin 100 na kureyun da aka kada kafin su kai ga matakin samun nasarar lashe zaɓe. A fagen siyasar Kano kuwa da babu mai iya mata sai ɗan kanan, 'ya'yan jam'iyyar APC ne yake cewa sun shiga ruɗani. Na gaza gane wa Kanawa suka zaɓa a kujerar gwamna tsakanin Madugun Kwankwasiya da kuma Injiniya Abba Kabir Yusuf. Duka dai ta cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masauraro, assalamu alaikum, Salisu Baffayo ke muku lale marhaban ta cikin wani sabon shiri na Kowane Gauta da ke kunshe da tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya. Kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya bada dama. Idan har akwai wani labari da zai faranta ran ɗan Najeriya a yanzu, bai wuce jin labarin saukar farashin kayan abinci da na masarufi ba, waɗanda ta'azzararsu a kullum ke ƙara jefa ɗan ƙasa cikin firgici da damuwar rashin sanin inda aka dosa. Musamman ganin cewa lamarin sai ƙara ta'azzara yake, wato dai babu sauƙi ikibiyar mahaukaci. Ko da dai tun da jimawa yanayin ƙasar ke alamta halin da aka samu kai a yanzu sakamakon irin rukun sakainar kashin da ake zargin shugabanni na yi wa al'umma. Baya ga baiwa cin hanci da rashawa gindin zama a kusan mafi yawan ɓangarorin da suka shafi tafikar da gwamnati. Wanda kuma hakan bai hana wa 'yan siyasa tallata haja a kasuwar buƙata a kakar zaɓe tare da yin alƙawurkan samar da gyara da kuma bunƙasa ƙasar ta kowane ɓangare ba. Sai dai kamar yadda ake iya gani, tafiya ake, amma jiya yau kai har mata kai ga masu fatan a dawo musu da jiyan ko ma shekaran jiya a maimakon ci gaba da jansu cikin yanayin matsi da tsadar rayuwa ƙarƙashin mulkin jagaban. Musamman ganin yadda komai ke baje a faifai da ake iya bambance riba ko asara daga mulkin kowane jagora. Ganin tura na shirin kaiwa ga bango ne ya sanya a dolan dole al'ummar ƙasar ƙarƙashin gamayyar ƙungiyoyin ƙwadago suka ɗauki matakin gudanar da zanga-zangar lumana. Ta yini biyu kenan kamar yadda aka fara gani a Talatar da ta gabata, sai ga sanarwar ɗagewa daga jagororin 'yan gwagwarmayar. Ƙungiyar ƙwadago ta NLC ta bayyana ɗagewar har zuwa ranar 13 ga watan Maris mai kamawa domin ƙara wa gwamnatin ci gaba da laliban hanyoyin magance matsalolin da suka yi wa ƙasar ƙawanya. Har ma dai matakin janyewa ko ɗage zanga-zangar bai zo wa wasu cikin 'yan ƙasar da mamaki ba, ganin wai an daɗe ana ruwa ƙasa na tsotsewa a batu na fafutukar nema wa talakawan 'yanci. Abin jira a gani dai shine lokaci, wanda kuma shine zai tabbatar da abin da ake sa ran gani na gyara ko kuma daidaituwa al'amura a Najeriya. Gyaran da a ganin matasan ƙasar irin su Musa Muhammad Dalawa, matuƙar da gaske ake, to ya zama wajibi a rugurguza darajar dala Amurka da ake ganin ita ce musabbabi na tsadar rayuwar da ake fuskanta.
Mai girma shugaban ƙasa, idan har da gaske kake kana so Najeriya ta saisaita, farashin komai ya dawo idda ya kamata, to ina baka shawara ka ɗauki dala ka sa kanta yamma ka dankara mata wuƙa. Idan ka yanka ta kaga shikenan, kurus kus, kowa ya huta.
Shine buƙatar ka?
Shine buƙatar al'umman mutanen Najeriya, shine buƙatar duk wani mai so a samu sassauci a Najeriya.
Amma abubuwa nawa ne ana ganin a nan suke ba da dala ake sarrafa su ba, kuma ana gani duk suna nema su gagari man talaka.
To ai yanzu duk abin da ka taba a Najeriya sai a ce maka dala ce. Duk abin da ka taba sai a ce dala ce. Kuma su ma shugabannin abin da suke mana magana akai wai dala ce. To yanzu kaga idan aka ɗauki dala aka shafa tarihin ta, kaga yanzu kowa sai ya ji daɗi kenan.
Ganin hakan zai iya yiwuwa?
Wannan shawara ce muke bayarwa, idan har hakan ta faru aka yi ta, sai mu ga me zai kasance a nan gaba, sai mu zo mu magana. Muna kira ga tsohon shugaban ƙasar Najeriya, ya kamata ka daina tsoma shugaban ƙasa mai ci yanzu abin da yake yi a halin yanzu.
Wannan tsohon shugaban ƙasa?
Tsohon shugaba Muhammadu Buhari yana magana wai yana jin daɗi abin da ake takurawa al'umma. To mu kuma muna so.
Amma ina ya faɗi haka?
Ka Duba dukkanin jaridun Najeriya abin da suke faɗa zaka ji, idan ka duba ka ba a hankali zaka tabbatar da wannan tsohon shugaban ƙasa yana cusa baki a abin da bai shafe shi ba. Muna ba shi shawara dan Allah ya koma gefe zaman sa ya shiru. In ka zo ka koyi da irin abin da mai girma Injiniya Abba Kabir yake Yusuf a jihar Kano. Mu babu abin da zamu ce sai dai mu gode wa Allah subhanahu wataala, domin duk talaka yana so ya game gwamnan sa ya masa. Mu Injiniya Abba Kabir Yusuf, Allah Ubangiji ya mai da kiɗa zinare.
Musa Muhammad Dalawa mai biredi kenan, mataimakin shugaban ƙungiyar Abba Zama Daram a kujerar gwamnatin Kano. Sai dai a mataki na masu baiwa gwamnatin tarayyar kariya irin su Ibrahim Sojan Kantin Kwari na ganin dole ne a jinjina wa ministan yaɗa labarai Malam Muhammad Idrisu, bisa ƙoƙarin da yake wajen wayar da kan al'umma kan dalilan da ke haifar da ƙasar shiga cikin yanayin da ake ciki a yanzu.
Ba a taɓa yin wani mutum ministan yaɗa labarai da yake iya fitowa yake jan hankalin al'umma a yi haƙuri domin a samu ci gaban ƙasa. Abubuwa da ma'aikatar yaɗa labarai, musamman shi ministan yaɗa labaran, yadda ya ciri tuta a faɗin Najeriya, ba a taɓa wani ministan yaɗa labarai irin Muhammad Idris ba.
Don haka ba shi da hurumi ya taimaki al'umma.
Yau abun bakin ciki, wai a Kano, wai Kwankwaso ya koma ya buɗe gidajen abinci a State Road, wanda da nake zargi a baya na gwaggon ɓoye ne, yau gashi abin yana neman ya tabbata.
Ce gwaggon ɓoye.
Kai baka san gwaggon ɓoyen ba? Kuma bari mu gaya maka abin da gwamnan ɓoye yake yi wa al'ummar Kano da kwamishinoni da MDs da duk wani ɗan Kwankwasiya ba sa jin daɗi, domin abin da gwamnan ɓoyen yake wa wannan gwamnan filin ba daidai bane. A bar gwamna shi ma ya nasa aikin.
Yanzu dai talla kake Kwankwaso.
Akan me zan musu talla? Gwamnan Injiniya Abba Kabir Yusuf na yaba masa ne saboda yadda yake ƙoƙarin kawo ci gaba a jihar Kano, amma fa ban gaya ma zan yi Kwankwasiya ko zan bi gwamnatin ba, domin ban yadda da gamsar gwamnatin ba, ban yadda da ingancinsa ba. Kaga kamar yadda wani yake faɗa a baya, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna yana tuwo tuwo ko ya buɗe gidan abinci a Abuja. To gashi nan zahiran da baɗini Kwankwaso ya koma buɗe gidajen abinci, amma kaf Kwankwasiya, Alimadakin Gini, MB Shehu Fage, Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila, OFR da Alasar Rumnawa, ku tsaya ku ɗinke barakar da ake ciki, ake ƙoƙarin a bujuro muku.
Da yake Ibrahim Soja Kantin Kwari ya karkare da kalaman da ke cike da ayar tambaya kan gwamnatin Kano ta Kwankwasiya. Wannan ce ta sanya muka ga dacewar ɗaukar saƙon matashi Habibu Indabawa mai yangu-yangu, wanda ke yaba wa Kanawa kan yadda suka yi ƙoƙarin kauda gwamnatin Gandujiya bisa rashin gamsuwa da ita, tare kuma da maye gurbinta da ta Kwankwasiya da a yanzu ya ce suke ganin amfaninta duk da yanayin da ƙasar ta samu kai na tsadar rayuwa.
Talakan jihar Kano ya fito ya yi jihadi, maza, mata, matasa, yara, sun kawo da gwamnatin tsiya-tsiya, sun kawo gwamnatin adalci, gwamnatin gwamna mai hikima, mai basira, mai dattaku, Injiniya Abba Kabiru Yusuf, wanda duk Najeriya ba gwamna irinsa, gwamnan da yake jin kan talaka, ya ji kan attajiran ma, domin mutumin da yana ka ci haramun ya ji kanka. Allah ya saka wa Injiniya Abba Kabiru Yusuf da alkhairi, ka ci gaba da yi wa talakan Kano abin da yake buƙata.
Yanzu shi talakan Kano me ake masa na jin kai wanda yake madalla?
Ya fi miliyan.
Kamar me?
Idan ka ɗauko maganar 'yan fansho, yau duk ɗan fanshon jihar Kano yana cikin nutsuwa. Idan ka ɗauko ma'aikacin gwamnati yana cikin nutsuwa. Idan ka ɗauko ɗan kasuwa, domin mai rodi, mai siminti, mai katako, mai kawo yashi, mai kawo ruwa, kowa yana cikin farin ciki da annashuwa. Yau idan ka tafi unguwata ta Ƙofar Dagun, kwata ake mu duk matasan unguwar sun bi mutum 50 suna gurin suna cin abinci. A Kano tsitsitsi a kaso 100, Abba ya kawo da kaso 90. Ka tafi Audu Bako, fitila mai aiki da sola, matasa ne sun fi mutum 1000 suna nan, wannan yanke ƙarfi, wannan ya jona waya, wannan ya kaza, haka ake baza aiki. Isa Kwankwaso ya zama gagara ba a baya.
Baya a gwamnatin da kai mukami ita ma kuka kalla kuka faɗa.
Gwamnatin da ta tauye talaka iyaka haƙƙin 'yan harkar lafiya admin da ya tagayyara su, kai kasan sai abin ya faɗa.
Ka san da haka kuka dinga zuwa kuna faɗa kuna yaba mata.
Shi sa Injiniya Abba Kabiru ko iyaka wannan aikin Allah zai sa shi aljanna.
Baya ga Habibu Indabawa mai yangu-yangu da ke bayyana gamsuwa da gudanarwar gwamnatin Abban, shi ma Honorable Musbahu Abdullahi Shado na cewa tabbas Kanawa sun ci gashin gwamnatin Abba babu hayaki. Yana mai kafa hujjar wannan batu nasa da yadda ake ganin aikin gyaran titina da suka jima da lalacewa a ƙwaryar birnin Kano.
Ba don komai ba sai don katafaren aikin titi wanda ya tashi daga Ƙofar Waika zuwa unguwar Daɓai zuwa 'Yan Kuje har zuwa Ring Road, sai don ya faranta wa al'ummar jihar Kano rai da al'ummar unguwar Daɓai da kewaye. Wannan abin alfahari ne wanda ni a tarihin siyasa ba zan manta da shi ba, kuma a tarihin siyasa irin tamu na unguwar Daɓai ba za mu taɓa mantawa da wannan aikin alheri da mai girma gwamna ya mana ba, kuma daman alƙawari ya mana kuma ya cika. Saboda haka muna masa godiya ƙwarai da gaske a madadin al'ummar unguwar Daɓai da kewaye, duk muna godiya.
Kwarai da gaske da wannan aikin alheri ya ba mu. Daman kuma shi karimi ne, mutum ne mai faɗa da cikawa. Lokacin da ya zo wannan unguwa ya tabbatar min cewa zai wannan aiki, kuma alhamdulillah yau ga alƙawari ya cika, an fara wannan aiki na unguwar Dabai.
Ta tabbata kenan akan wannan aiki naku na unguwar Dabai.
Dama mu mun gaya muku cewa mai girma gwamna lungu da saƙon da ya shiga a jihar Kano, duk inda ya je ga akwai matsala wadda ta shafi wannan gurin, akwai littafi katon dari a cikin motarsa, kuma cikin yardar Allah zai rubuta. Kuma yau ta tabbata gashi ya kalli matsaloli na unguwanni daban-daban, ba magana unguwar Dabai ba, har da kewaye irin su Kuntau da suke da matsalar titi da sauran gurare da yawa. Ya mai girma gwamna ya sa su a cikin shedul, kuma Allah ya tabbatar duk gashi an fara aiki. Nema aiki guda biyu ne bani, akwai titin unguwar Dabai, akwai titin jikin katangar North West. Dukkanin wannan ayyuka ne wanda mai girma gwamna ya bani, kuma cikin yardar Allah yau gasu ana yin su. Kuma akwai ayyuka ma a gaba, musamman na titi da ya tashi daga ƙofar Dawanau har zuwa Turba, ya bulle har zuwa Ring Road. Shi ma in Allah dai na cikin manyan ayyukansa da muke tabbatarwa in Allah ya da ba da zai zo ya mana.
Honorable Musbahu Abdullahi Shado kenan, babban mataimaki na musamman ga gwamnatin Kano a fannin kasuwanci. Shi ma madakin Kwankwasiya Aminu Yola ya ce daga yadda gwamnatin Abban ke ƙoƙarin ɗora ayyuka akan waɗanda ta gada a gwamnatocin da suka gabata, tufa ya zama dole a ce mata well done.
Dole in gode Executive Governor His Excellency Engineer Abba Kabir Yusuf bisa aikace-aikace kala-kala na alkhairi da bawan Allah ne yake yi a jihar Kano. Hakika muna jin daɗi, ayyuka ne ga su capital project, ga abubuwa iri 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 iri. Dole ne ka godewa wannan bawan Allah Arab Governor, saboda idan ka duba dukkan abin da ake, ya ɗauko abubuwan wa'ancan mutanen da suka tafi ma, ya ɗauko na Kwankwaso, ya ɗauko na Shekarau, di yana aiki.
A ƙaramar hukumar ka ta Birni, ina da ina ne wanda ake gabatar da aiki yanda yanzu al'umma za su iya tabbatarwa idan ka faɗa musu?
To idan ka duba, ɗauko maka kwaman masallaci na Idi, ka je ka ga yanzu yadda ake ta aikinsa.
Wannan masallacin Idi?
Wannan masallacin Idin na sarki na tsakiyar birnin Kano, kaga karamar hukuma ta ce.
Wanda kuka rushe?
Ba rushe aka gyare-gyare dai. Dama ai ba bayarwa aka yi ba dan a rusa. A'a, na gwamnatin jihar Kano ne, na al'umma, su kuma wancan suka siyar da shi. Saboda haka ina so in yi amfani da wannan dama in godewa Sanata Rufa'i Sani Hanga bisa aikace-aikace da yake yi na alkhairi. Hakika duk mun gaggani bisa buɗe wannan ofis da yayi na hanyar Sokoto Road na jin korafe-korafe, duk mun gani, jam ne, aikin ido ne, biyan kuɗin makaranta ne. Sannan zan yi amfani da wannan dama in kira ga mai girma gwamna, wayannan tagwayen masun naka, wato Alhajiji na Goda da Murtala Zawa'i. Mu da ma wannan gadar da kake yi ta Tal'udu da ta Dan Agundi, ta Tal'udu tun da harshe ne na Larabci a sa mata sunan Murtala Zawa'i, ita kuma ta Dan Agundi sai a sa mata sunan Alhajiji na Goda, domin dattawa ne su.
Amma a ganin Sufi Barkum, duk wata nasara da matasa irin su Aminu Yolan ke ganin gwamnatin Abban na samu, to baya rasa nasaba da samun zakakuran kwamishinoni irin su Hajiya Aisha Sajirano da ke rage da ma'aikatar mata a jiha.
Dole mu zo mu yaba mai girma gwamna bisa aikace-aikace da yake a jihar Kano, musamman yanzu an ɗauko katafariyar gadan nan ta Tal'udu da kuma gadan nan ta Ɗan Agundi. Jinjina mai girma gwamna bisa kuma leƙawa da ya izamo kwamishinoni, mutane jajirtattu wanda za su taimaka masa aiki, musamman ka ɗauko kwamishiniyar mata ta jihar Kano, yadda take ƙoƙari ɓangaren tallafawa nakasassu da tawa, tsofaffi, maza da mata. Bin sha'awa, ta je ɓangaren gidan bursin na Kurmawa, ta leƙa, ta je ɓangaren mata da dattawa na suke a gidan bursin, ta je tana ƙoƙarin za ta taimaka musu kuma za ta fito da wannan aka ɗaure su. Mu jinjina wannan matar, mace ce mai kamar maza. Yadda mai girma gwamna yake zakakuri a tsaye yake aiki, ita ma haka take ƙoƙari take fitar da mai girma gwamnan jihar Kano aiki.
Amma yaushe ta naɗa ka mai magana da yawunta?
Ni ba magana nake da yawunta ba, kawai ni a matsayinta na yar jihar Kano kuma na ga tana yin abin da ya dace, dole ne mu zo mu yaba mata.
Amma me zai hana ka ƙyale su waɗanda suka amfana daga tallafin nata a ji su sun zo suna godiya da bakin su, maimakon kai da za a ga akwai wani abu a ƙasa?
Mu abin dama da muke buƙata, in dai mutum yana yin aiki na alkhairi, za mu leƙa mu zo mu faɗa, ba tare da ko ka san mu ko baka san mu ba, in ko ba mu da mu'amala da kai, in dai kana yin abin arziki za mu zo mu yaba.
Mutane nawa ne waɗanda suka yi abubuwan alkhairin baka zo ka faɗa ba kuma?
Mu aikin mu dama kenan, dole ko mu zo mu yaba mai girma gwamna, mu masa godiya bisa leƙa da yi karamar hukumar Gwale, ɗauko Dr. Bashir Ibrahim Khalil na zaman liyazin Obusa na karamar hukumar Gwale, mutum ne jajirtacce kuma ɗan dangi. Mai girma gwamna, Allah saka da alkhairi.
Sufi Barkum kenan daga ƙungiyar Kwankwasiya Media Forum da ke tallata gwamnatin jihar Kano. Da yake cikin 'yan siyasa kowa da irin madubin da yake sanyawa domin hange da nazarin yadda gwamnatin ke tafiya. Daga abubuwan da Ibrahim Mai Shinku ta farkin alheri ke cewa ya gano a gwamnatin Kwankwasiya, ya ce babu shakka ana cin mutuncin demokuraɗiyya ta yadda har sun gaza gane wa ke riƙe da ragamar gwamnatin tsakanin Madugu da kuma lamba ɗaya.
Ka yi gwamna ka gama, irin wannan kaso ka yi wa Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya nuna mai ilimi ne shi, mai shekaru ne shi, ya san harka administration, ya yadda ka ɗauka wanzuka ka sa masa na rigima. Mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, Allah ya bashi gwamnan jihar Kano. Yau a ce gwamna ya tafi Saudiya. Mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso ba gwamna ba ne ba, ba sanata ba ne ba, kai ba minista ba, ba shugaban kasa ba, ba kowan ba ne ba a sha'anin mulki. Amma a zo a ce ka zauna kana kiran mutane a jihar Kano a gidanka, wai kana cewa ka naɗa wannan kantoma a karamar hukuma kaza, ka naɗa wani kamsila a mazaɓa kaza, wace doka ce ta baka dama? Sannan an ci mutuncin doka. Shin ina majalisar dokokin jihar Kano? Mutanen da ake cewa an naɗa su waɗannan mukamin, ban ji ranar da aka ce an kai wa majalisar dokoki ta tantance ta yi approval din a naɗa su a matsayin kantomomi ba. Kawai wani mutum da kaya zo ya ce mutum kantoma, har wani daga Tudun Wada ya zo yana ba da umarni shi a matsayin sa wai na kantoman Tudun Wada, wai an yi kaza ko ka ayi kaza. Kai awa wanda ya baka ma ba komai ba ne ba a sha'anin gudanarwa na mulki. Idan ka ci gaba da irin wannan, tun Allah yana goyon bayan ka, idan Allah ya fushi da goyon bayan da yake maka, rigimar da za ku yi da gwamna mai ci, in ba Allah ne kya ba, wallahi sai ta fita da Abdullahi Umar Ganduje. Da ma cewa kai kayi musu sulhu na primary election sai hankali ya ɗauka, amma ka ce wai ka ba wani kantoma, ka ba wani kamsila. Nan mu yi magaji ya zo lokacin Malam Ibrahim Shekarau ya ce ya kai gwamnati kara, ba za a ba mutum kantoma ba sai mutumin da yake ma'aikaci wanda yake ɗaukan albashi permanent level and pensionable. Amma yau Muhi yana nan, yau duk wanda suke rajin cewa wasu yan kare kishin demokuraɗiyya ne da sha'anin gudanarwa suna nan, Rabi'u Musa Kwankwaso yana wannan, kuma a matsayin mu da yan hamayya ba za mu iya zuba ido ba.
Sai dai kalaman tsohon SSA Ibrahim Mai Shinku Tafarkin Alheri da alama sun ci karo da na matashi Rabi Abdullahi Dan Shayi, da ke cewa tsakaninsu da madugun Kwankwasiya da kuma gwamna Abban Kanawa sai godiya, domin sun fidda su kunyar al'umma.
Bisa yadda mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Ɗan Kabiru Yusuf, Abba Gida Gidan Kanawa, yake taiwa al'ummar jihar Kano ayyukan alkhairi babu dare babu rana. A wannan gabar shi kansa mai girma jagoran ɗariƙar Kwankwasiya na duniya, Injiniya Sanata Shehu Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso, adalin jagora ɗan kishin ƙasa uban talakawa, shi ma muna ƙare masa godiya a karo na biyu, domin abin da ya zo ya yi a jihar Kano, lokal gamman da aka ɗora kantomomin nan, kowace lokal gamman aka ɗora ƙwarya bisa gurbinta. Mai girma jagora Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, abin da muka daɗe muna faɗa wa al'umma ne cewar duk wanda yake binka cikin yardar Allah ba zai taɓa bai, domin ka san mutuncin masoyi.
Yaushe ka fara aiki a ma'aikatar ƙananan hukumomi?
Abinda nake so in gaya maka shine ni Kwankwasa nake da Kwankwasiya, kuma jagora Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ne jiya, shine shekaran jiya, gobe ma da izinin Allah shi zan yi, domin ina da yaƙinin cewar abin da na daɗe ina cewa Kwankwaso ba munafiki ba ne, Kwankwaso ba mayaudari ba ne, Kwankwaso ba za ka yi zance da shi ka juya baya ya maka zumɗe ba. Shi Kwankwaso abin da ya sani shine magana ɗaya, idan ya ce ma yes yes, in ya ce ma no, to cikin yardar Allah ko baɗi yanzu ka dawo jagora Sanata Kwankwaso zai kuma maimaita abin da ya faɗa.
Amma baka san duk yana da wannan nagartar da kake faɗa ba, ka juya mar baya ka shiga jam'iyyar APC.
Ai ni ba abin da ya haɗa ni da wata jam'iyyar APC, a ɗauri kashi ko a bata igiya.
Lokacin da ka je kai
Ni na taɓa shiga jam'iyyar APC da rona da jam'iyyar APC tun da jagora Sanata Kwankwaso ya batta, domin ni kafata kafar jagoran ɗariƙar Kwankwasiya Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, kafata kafar jagora Alhaji Nura Hussaini, president na ƙaramar hukumar birni.
Honorable Rabi'u Abdullahi Dan Shayi kenan, hadimi a siyasar gidan Nura President na karamar hukumar birnin Kano. Idan muka waiwayi turbar wakilcin al'umma ma dai, hadimai a gidan sanatan Kano ta Tsakiya a kafafen yaɗa labarai irin su Hajiya Rahana Iliyasu na ganin jagoran Kwankwasiya ya ajiye ƙwarya a bisa gurbi na ta. Magana take kan irin gudunmawar da Sanata Rufai Sani Hanga ke baiwa mutan Kano ta Tsakiya.
Hakika ba abin da za mu ce ga Allah subhanahu wata'ala da Allah ya haɗa mu da wannan ɗan mutunci ɗan daraja Rufa'i Sani Hanga, domin wanda ya yi daga baya Allah kuma ya ƙara bashi wannan kujera. Hakika jagora ka ajiye ƙwarya a gurbinta, kamar lokacin da i mukaminsa na baya ya yi abubuwa da yawa a ƙaramar hukumar Kumbotso, kamar irin tallafawa mutane wanda ya a ƙaramar hukumar Kumbotso, musamman irin bohal bohal da aka haƙa kamar misali guda 10 a ƙaramar hukumar Kumbotso mazaɓi wanda ya yi, sannan da irin ba da gudunmawa da irin na wancan mulkin da ya yi, sannan wannan da Allah ya kuma bashi mutumin jajirtacce a karamar hukumar Kumbotso. Hakika wannan kujera da Allah ya baka, abin da kake yi Allah ya ƙara baka ƙarfin gwiwa ka ɗora a inda ka tsaya.
Amma batu kike yi na aikace-aikacen da ya aiwatar a can baya, wannan karan za a iya cewa su al'ummar Kano ta Tsakiya ba sa irga riba kenan?
Ai riba ce ma ta kawo haka isa har muka zo mu yaba masa, domin an ce da mai kama ake kota. Wannan kujerar da aka ajiye ta, hakika an ajiye ta a gurbinta. Aikace aikacen da yayi na magana bohal Can na mukamin da i wannan kuma da izo ya dora, ya tallafa mutane lokacin da ya ba da irin su kwanan rufi, sannan ya ba da abinci, ya ba da dukkan wani abu da ake nema a karamar hukumar Kumbotso. Wannan zaɓen ka da aka yi, Sanata Rufa'i Sani Hanga, Allah ya kara maka lafiya, da mai gidanmu shi ma yaransa yanda ya ga mahaifinsa yake yi, shi ma ya zo yake dorawa a kai. Samir, abin da kake yi Allah ya kara nisan kwana, Allah ya kara ɗaukaka wannan ƙungiya, Allah ka ɗaukaka ta kamar inda ka ɗaukaka ka ƙara ta.
Hajiya Rahana Ilyasu kenan, mataimakiyar shugabar mata a ƙungiyar wayar da kai ta Kwankwasiya mai riƙe da gwamnatin Kano. Ko da cikin wakilan da ke zauren majalisar dokokin Kanan ma dai akwai masu kwatanta tausayi da jin kan al'umma. Da a cewar SA Alhajiji na Goda, gane hakan na daga ƙudurin da wakilin Fage gabatar wa zauren, da yake fatan a samar da wani asusu na ciyar da mabukata cikin watan azumin Ramadana.
Muna jin daɗi, muna farin ciki da dukkanin 'yan majalisunmu, musamman shugaban majalisar dokoki na jihar Kano, mai girma Jibrin Ismaila Falgore, inda ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Fagge ya kawo motion na cewa duk ƙananan hukumomin nan na jihar Kano a yi doka su rinka fitar da naira miliyan 25 biyar ana tallafa a talakawa, musamman ga wannan azumi wata da zai shigo mai alfarma mai albarka. Amma lokacin Ganduje local government takwas ake yi, takwas ɗin ma samfulan ake yi, ba kowane masallaci ake iya kaiwa ba. Amma yanzu sako da lungu da majalisu da gurin zama a hira da shauransu duk za a rinka kai wannan abin.
Ɗan Kwankwasiya za a dinga
Ba matsala ba ne in an ba 'yan Kwankwasiya. Zamanin Ganduje ba Ganduje ya rinka ba kuma Ganduje ma ya rinka mata gunta. Mu kuwa duk talaka na jihar Kano, kashi 100 na mutan Kano 'yan Kwankwasiya ne. Yanzu babu Gandujiya, Gandujiya Allah ya ka ajalinta, ta mutu, ba kuma za ta tashi ba in Allah ya so ya yarda.
Duk da majalisar da kake bawa akwai waɗanda suke 'yan gandujiyar suna nan kuma ana
Su ma 'yan gandujiyar ai Kwankwasiya suke yi. Suna shiga majalisa sai ka ga suna sa jajayen hulunan. To ya za su yi?
Kamar wa da
Ai ikon Allah ne, ai ba sai an kama sunansu ba kansu daina sawa. Abinda muke gaya wa'annan mutanen, musamman su Musa Iliyasu Daburau, wa'anda suke cinye labi, wa'anda suke cinye kududdufai, wa'anda suke cinye gonakin al'umma, to muna gaya muku Muhuyi ya taho. Yanzu ga gurare nan wanda bai kamata ku taba ba kun tattaba, to lokaci yayi. Mai girma Architect Ibrahim Yakubu Adamu ya kafa kwamati, kuma har da mamu a cikin kwamitin. Wallahi duk wanda ya ci labi, duk wanda ya ci kududdufi, Musa shirya ga mu nan kanka.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Honorable Alhajiji na Gode kenan, babban mataimaki na musamman a gwamnatin Kano ta Kwankwasiya. Wanda kuma da kalaman nasa ne muke naɗe tabarmar shirin a wannan lokaci a madadin jagoran shirin Nasir Salisu Zango. Sai kuma ragowar abokan aiki da suka haɗar da Ibrahim Isaac ɗan Uwarano, Adam Suleiman, Abdullahi Lawan Alhatu, Murtala Abdullahi ɗan Sudu da Umma Suleiman. Ni Salisu Baffayo da na shirya na gabatar ke fatan huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.